لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فما مضى من ذكر لبعض ما آل إليه أمر المسلمين إنما هو باعتبار غالبهم وأكثريتهم، وإلا فهناك جحافل الجهاد في سبيل الله، طوائف المجاهدين في أماكن متعددة من العالم، في أماكن متعددة من العالم، يريدون إعادة مجد الأمة والنهوض بها إلى عزها المفقود والرجوع بها إلى ماضيها التليد. فهناك مجاهدون في سبيل الله متوزعون على مناطق من هذا العالم الشاسع بأهله، إلا أنهم يزدادون حينا وينقص عددهم حينا آخر، يوجدون في مكان حينا ويفتقدون في أماكن أخرى حينا. قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. والحديث أخرجه البخاري. وما هذه الحركة، وفي رواية أخرى للحديث: لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. وما هذه الحركات الجهادية هنا وهناك إلا محاولة لإيجاد تلك الطائفة المذكورة المنصورة وإبرازها في عالم الواقع لترفع راية الإسلام، لترفع راية الجهاد خفاقة مترفرفة، سواء كان جهادا بمعناه العام أو كان جهادا بمعناه الخاص. Ya ‘yan uwa, ina yi wa kaina ta'aziyya, ina kuma yi wa dukkan wani musulmi mai kishin addinin musulunci, mace ko namiji, jaje da ta'aziyyar babban bala'in da yake sauka a kan 'yan uwanmu musulmi na Filistin sakamakon harin cin zali da nuna kwanji da fin ƙarfi da sojojin 'yan kama wuri zauna suke musu. Sanin ku ne intifada, wato bore don neman 'yanci, bore da nufin 'yanto Masjidul Aqsa, masallacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin da albarka ke daurarsa, wanda Allah ya sajjala sunansa ya rubuta shi cikin suratul Isra'i tare da albarkar da ke daura da shi da faɗarsa cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Masallaci mai dimbin albarka, bore da 'yan uwan musulmi na Filistin suke yi don 'yanto wannan masallaci daga hannun Yahudawa, don 'yantar ƙasarsu da garurukansu da tsare mutuncinsu. Wannan bore yau ya shiga shekara ta biyu tun da aka fara shi. Ƙarfi ne guda biyu a waje ɗaya, yara samari 'yan ƙasa da shekara 20, babu dutse, babu bindiga, babu igwa, babu jirgin sama mai feshin harsashi daga sama, babu samfurin FB 52 ko 52 FB ko menene da dukkan wani makami, a'a, sai dutse a cikin bakan danko. A waje ɗaya kuwa Isra'ila ce da sojojinta na ruwa, da sojojinta na ƙasa, da sojojinta na sama. Yau har shekara ɗaya da rabi masu sojojin can da tankokin yaƙin can da jiragen can sun kasa cin nasara a kan 'yan yara mitsatsa wanda babu komai a hannunsu sai dutse. Tiflun sagirun wal madafi'u hawlahu, wal madafi'u hawlahu mabhuratun wal ghasimuna tabarramu fi jaybihi hajarun wa tahta hizaihi hajarun wa wajhu aduwwihi mutawarrimu. Sakata ar-rasasu أيا حجارة حدثي أن العقيدة قوة لا تهزم. Yara ƙanana ba komai sai dutse a hannunsu, Yau shekara 2 ana fafatawa, ana bugawa, sun ƙi ja da baya, sun ƙi gudu. Manufar Isra'ila, yawan kisan da za ta yi, adadin mataye da aka kashe wa maza da za a samu, adadin marayu da aka kashe wa 'ya'ya da za a samu, adadin gawawwaki barkatai, ya tilasta Falistinawa su yi gudun hijira su bar ƙasar su ala tilas, ko su koma Jordan, ko su koma Lebanon, ko su koma Syria, ko su tafi duk inda za su tafi a duniya. In ya so su kuma su mamaye ƙasar duk inda Bayahude yake a duniya, ya yi hijira daga America, daga Rasha, daga Turai ta Gabas, daga Turai ta Yamma, daga Argentina, daga Latin America, daga ko'ina yake, ya yi hijira ya zo ya mamaye guraben waɗannan, don su samar da abin da suke kira al-Isra'il kubra, the biggest Isra'il. So suke su samu babbar ƙasa wadda iyakarta tekun da ke gabas na Fasha da kuma iyakarta tekun Nil da ke yammacin duniya, the biggest Isra'il. A yanzu a kwana-kwanan nan kun san abin da ya haifar da boran nan na biyu, lokacin da Sharon ke yaƙin neman zaɓe, ya je ya kai ziyara Masjidil Aqsa, wadda wannan ta tayar da boran da ake har yau. Dan mai najasa, jikan aladu da birai, a ƙyale shi ya shiga masallacin da aka yi Isra'i da manzon Allah. Yara samari suka ce ba su yarda ba da ransu a yi irin wannan. Da ya shiga wannan masallaci fito ake boran har yau. Sharon bayan ya shiga masallacin ya ce farin cikinsa na biyu, yaushe zai ga Khaibar da Madina sun sake dawowa a hannunsu, tun daga wannan masallacin ya dawo hannunsu. Ka duba ga irin wannan kaskanci. Abin da ya kamata mu yi wa juna ta'aziyya, mu yi wa juna jumamin abin da ke faruwa, mu ji takaici da bakin ciki yadda ake rusa masallatanmu, a gina gidajenmu, a rusa gidajenmu, a kashe yaranmu, a mayar da matayenmu su zanto wato ainihin suna zaman takaba, ‘ya'ya su zanto marayu. Al'ummar mu tana fuskantar matsaloli da bala'ai, musiba a bayan musiba. Ga gawawakinmu nan a ko'ina a cikin duniya, a Afghanistan raunukanmu ga sunan a ko'ina, a Kashmir ne, a Chechnya ne, zaman makoki a ko'ina tun daga yankin Balkan har ka sake shigowa ka taho ka tafi kowane yanki na duniya. Mun wayi gari al'umma kaskantacciya, al'umma wulakantacciya, da'ifa, ajiza, mara ƙarfi. Kowane shashasha sai ya kawo mana hari, kowane ɗan ta'adda al'ummar mu ke latsawa. An halatta gidajenmu da gonakinmu a waɗansu yankunan na duniya har da matanmu. Al'ummar da dukkan al'ummomin duniya suke mata kallon hadarin kaji, Yahudu da Nasara da yan addinin Hindu da yan addinin Buda a Bama da Thailand da kuma Turai ta Gabas, duk kowa ya lakacewa wannan al'umma hanci, ya mata kallon hadarin kaji. Wani irin kaskanci ne, wani irin wulakanci ne. Al'ummar da take mallakar dukkan wani sababi na a ci nasara a hannunta ta fuskar yawan adadi, magana ce ake ta miliyan so miliyan adadin musulmi a duniya, miliyan so dubu da wani abu adadin musulmi a duniya, miliyan so 800,000, wato biliyan 1 da 800,000. Alƙalumman da kafirai ne suka bayar sun ce wannan shine adadin musulmi a duniya. Amma Yahudu da yawansu duk da ɗungushin da suke bai wuce miliyan 6 ba, suke mana wannan kaskancin, suke tursasa mu, suke cin mutuncin mu. Al'ummar da aka saukar mu mafi girman littafi shine Alqur'ani. Al'ummar da aka turo mata mafi girman jakada shine shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar da farkonta, al'ummar ta na farko a karnin Annabi da na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ta tabbatar da adalci, ta kai farmaki gabas da yamma da kudancin duniya, ko ina sai ta yada duniya, ta rushe manya-manyan daulolin kafirci, ta tsayar da daular musulunci a fulotinsu, ta tabbatar da adalcin rayuwa, kowa ya ji daɗi, musulmin da wanda ba musulmi ba ya inwatu da inuwar shari'ar musulunci. Amma a yau kuma wannan al'umma ta waye gari kowa na iya ƙetara mata iyaka da daddare ko da rana a duk lokacin da ya ga dama. Ta waye gari wanda baya da kokowa ma na iya taya mata haja a duk lokacin da ya ga dama. Dan me ake zubar da rayukanmu, ake rushe gidajenmu, ake karkashe mu? Akwai bambanci mai yawan gaske tsakanin musulmin farko na da Na lokacin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da wanda suka biyo bayan su da ko musulmi na yau. Duk da sunan musulunci ya haɗa mu, bambancin mu da su shine riko da musuluncin a aƙidar zuci, riko da musuluncin a aiki na ibada, riko da musuluncin a cikin mu'amalar rayuwa, saye da sayarwa, auratayya, sarkuntaka, zama na maƙwabtaka, zama tsakanin wane da wane, riko da koyarwar addini. Ba su tashi sai addini ya ce a tashi, ba su zauna sai ya ce a zauna, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, so ko ƙi, ba sa ƙi ko su so sai abin da addini ya ce a so shi ko a ƙi shi. Mu ko a yau abin da muka ga dama muke. A da ba su kai yawan mu ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je aikin haji da musulman da ruwaya da tafi kowace yawa an ce sun kai 100,000, misali 100,000. To a yau ƙasa ce guda ɗaya kamar Indonesia za ta turo alhazai 100,000 su zo aikin haji. Ƙasa ce guda ɗaya za ta turo 100,000, 120,000, 130,000, irin su Indonesia ko Malaysia ko wata ƙasa makamancin wannan ko Taki. Daga Najeriya, duk da karewar da ake tattalin arzikin ƙasa, da wanda suka je kan ƙa'ida da wanda suka je ba kan ƙa'ida ba, ba ka rasa 60,000, 70,000, 80,000, duk da wannan kare da ake fama da ita tattalin arzikin ƙasa. Ka duba lokacin musulman can na farko ya yawan sai yake, ka duba adadin mu na yanzu. Daular da annabi ya kafa musulunci da ita gaba ɗaya a yau kila ba ta fi al'ummata ba ta kai yawan al'ummar Dala Local Government ko municipal ko kuma Gwale Local Government ko Fagge ko Nasarawa ba gaba ɗayan su a wancan lokacin. Amma suka mamaye duniya, suka asasa duniya. Yau gashi mun cika ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, amma kuma a lokacin muke ganin kaskanci da wulakanci. Ko da sunan mu ya zama ɗaya, mu musulmi ne, aqidar mu ta sha bamban da tasu, gaskiyar mu ta sha bamban da tasu, aiki da kwazo da himman sa ya sha bamban da namu. Wannan ne ya kamata mu kalla, mu zura masa ido da kyau, mu sani ya yan uwa, Ubangiji ta'ala ya alƙawari ga mummune da nasara a cikin da dama daga cikin ayoyinsa. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce lalle mummune su ne ababen taimako, kuma lalle rundunar mu su ne masu cin nasara. Alkawali ne akan mu mu taimaki mummune, alkawali ne akan mu mu tsamar da mummunai. Manzon Allah ya akkada wannan a cikin da yawa daga cikin hadisansa. Kaɗan daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin hadisin da Tamimu Dari ya jiyo daga kunnensa daga bakin manzon Allah. Manzon Allah cewa la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar. Yana magana a wannan lokacin su sahabban yan kaɗan ne, amma ke cewa wannan musuluncin da kuke gani sai ya kai inda rana ke kaiwa, sai ya kai inda dare ke kaiwa. Ma'ana dukkan wani yanki da dare ya lulluɓe, dukkan wani yanki da rana za ta haska, sai addinin musulunci ya kai can. A lokacin ganin suke mafarki ne. Ya kara da cewa sallallahu alaihi wasallam, la yatruku Allahu baita madarin wala wabarin. Allah ba zai taɓa barin wani gida na dutse da dutse, block da block, ko kuma wani gida na tsumma da tsumma, ko danga da danga, ko yayi da yayi, ba zai taɓa ƙyale wannan gida ba illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, face sai Allah ya shigar da wannan addinin cikin sa, bi izzi azizun aw bi zulul zalil, ko da bunƙasar mai bunƙasa da block, ko kuma wani gida na tsumma da tsumma, ko danga da danga, ko yayi da yayi, ba zai taɓa ƙyale wannan gida ba illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, face sai Allah ya shigar da wannan addinin cikin sa, bi izzi azizun aw bi zulul zalil, ko da bunƙasar mai bunƙasa, ko da kaskancin wanda zai kaskanta. Bunƙasar mai bunƙasa musulmi wanda ke ya kansu bidini, kaskancin wanda zai kaskanta shine kafiri da ya riƙe kafirci a hannunsa. Ma'ana ko ana ha maza ha mata sai hakan ta yi. Izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yuzillu Allahu bihi al-kufr. Ɗaukaka ce da Allah zai ɗaukaka musulunci da ita, kaskanci ne da Allah zai kaskantar da kafirci da shi. Wannan hadisi Imam Muhammad da rawaito shi. Irin waɗannan alkawalulluka na Qur'ani ko hadisi gaskiya ne, amma abin da za ka iya cewa shine abin da yake faruwa yau a gabas da yamma da kudu da arewacin duniya, ya an kwatanta da waɗannan alkawali da Allah ya cikin Alqur'ani, za mu ga sun ci karo da juna. Shin kenan Allah ya yi alkawali bai cika ba? A'a, babu yadda Ubangiji alkawali bai cika ba. Me ke faruwa? Alkawalullukan nan da Allah ya yi, duk da a wani wuri ya kawo alkawalin kawai ya ce mummunai ya yi shiru, to amma a cikin waɗansu ayoyi da hadisai ya kawo alkawalin tare da sharadi.
Idan mun cika wannan sharaɗi, to alkawalin Allah na nan. In mun kasa cika wannan sharaɗi, to alkawalin Allah zai mana jinkirin zuwa. Taimako da agaji ba zai zo mana ba sai lokacin da sharuɗa suka cika, irin waɗanda in an cika su taimako da agaji ke zuwa. Yanzu ga misali aya ɗaya, Allah ce: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Yace Allah ya alƙawali ga waɗanda suka yi imani cikin ku, lalle zai halifantar da su a ban ƙasa, ya ba su mulki kamar yadda ya halifantar da waɗanda suke kafin su, zai tabbatar musu da addinin su wanda ya yarda cewa shi za su yi, zai musanya musu dukkan wani tsoro ya zama kwanciyar hankali da walwala da zaman jin daɗi. Haka Allah ya yi wannan alƙawarin tare da ƙarfafawa, amma bai shiru ba sai ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Amma fa da sharadin za su bauta mun, ba za su haɗa ni da wani ba. Kaga a nan wani sharadi ya fito na sai in ba mai shirka. To in ka ba ayoyi sai ka zakulo irin waɗannan sharuɗa, ka zakulo irin wannan sharuɗa. Kuma in ka kalli rayuwar mu, duba na adalci, masu mulki da inda ake mulka, tun daga talakan talau zuwa sarkin da za a ce masa shine bunƙasashen sarki, ko mai mulkin da za a ce bunƙasashen mai mulki, ka kalle mu ka gani yaya kusanci ko nisantakar mu take da koyarwar addini. Ya muke aiwatar da wannan addini aikace a tsakaninmu da Allah? Ga waɗansu al'amura kamar guda uku da za mu lura ko huɗu, waɗanda kowanne sababi ne da ke jawo al'umma ta kaskanta. Sababi na farko, idan al'umma ta mummunai ta riƙe wani daga cikin kafiri a matsayin abin ƙauna, abin so, take neman kusanci zuwa gare shi, take neman yardarsa a madadin neman yardan Allah ko neman yardan manzon Allah ko neman musulmi yan uwanka su yarda da kai, sai ka bige da neman wani kafiri ya yarda da kai, wani arne ya yarda da kai, a cikin gida ko a wajen gida, a ƙasar ka ko a wata ƙasa wadda ba ƙasar ka ba. Yin haka din, son kafiri din, goyon bayansa din, wannan sabawa Allah ne, kuma ɗaya ne daga cikin ababen da ke kawo al'umma kaskanci. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya waɗanda suka yi imani, da dai kar ku riki ba yahude ko kirista a matsayin wali, abin so, abin ƙauna, wanda zaka taimaka masa, ka agaza masa, ka fifita shi akan dan uwanka musulmi. An ce kar mu yi haka. Allah ya faɗa mana haka karara, kar mu yi haka. To ka duba dukkan shugabanni na daulolin musulunci a yau, suna neman yardan Amerika ne ko yardan Rasha ko yardan Ingila ko yardan hasu Belgium ba wai ana neman yardar su. Hasu Belgium miskina ana neman yardar ta, hasu Holland duk sun yi mana mulkin mallaka. Sai wa kasa kaskantacciya a Turai ta mamaye kasa wadda ta fi kowace girma cikin ƙasar musulunci a duniya. Yanzu ka duba Indonesia, ita ce kasa mafi yawan musulmai a duniya, amma wa ya mata mulkin mallaka? Holland. Holland, daga sunan Holland ma ka san ba komai bace ba, Hol ba komai wa, amma ita za ta yi wa Indonesia mulkin mallaka dan girman Allah. To kaga kaunan kafirai ɗin nan sabawa Allah ne, saba manzon Allah ne. Musulman farko Allah ya ce musu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, haka suke fa. Allah kuma ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Da dai kar wani mummuni ya riki kafiri a matsayin abin ƙauna, kar wani musulmi ya so wani kafiri. Amma dukkan wanda ya aikata haka, ma'ana dukkan musulmin da ya so kafiri, dukkan musulmin da ya zaɓi kafiri, dukkan musulmin da ya nemi kusancin kafiri, wa man yaf'al zalika, sai Allah ce falaysa min Allah fi shay'in, shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Ibnu Jarir al-Tabari, shugaban masu tafsiri, ya ce abin da ayar take nufi, qad bari'a min Allah wa bari'a Allah minhu, ya raba gari tsakanin shi da Allah, ba ruwansa da Allah, Allah ma babu ruwansa da shi, ya barranta da Allah, Allah ma ya barranta da shi. Lirtidadihi an dinihi, dan ya yarda ya bar addinin sa, wa dukhulihi fil kufri, dan ya shiga cikin tawagar kafirai. Yau mutane nawa ne za ka san kauracewa da uwansu musulmi suna fifita kafiri a gida ko a waje? Ka duba daidai lokacin da ake kashe musulmai, daidai lokacin ka ga waɗansu manyan musulmai daga ƙasa irin Saudiya, daga ƙasa irin Kuwait, daga ƙasa irin ina ne, waɗanda suke ƙasashe na musulmi, wai sai ce ai na bugawa Mr. Bush waya, amma ya kwantar min da hankali cewa ba zai bari sojojin Isra'ila su kashe Yasir Arafat ko kuma su kama shi ba a matsayin fursunan yaki. Ma'ana duk waɗanda ake kashewa yara dare da rana, wannan ba komai ba ne ba, wai an ce masa ba za a kashe Yasir Arafat ba. Yasir Arafat din fa da matarsa ma bai Yahudiya ce. Yasir Arafat din da kuɗinsa inda ya fi yawa Inda yake da hannun jari shine a kamfanonin Yahudawa kuma a cikin Isra'ila. Irin su Ahmad Qurai, wanda babban kamfanin siminti ke da shi, shi ke sarwa Yahudawa simintin da suke yin gine-gine a wuraren da suka ƙwace a hannun Falastinawa. Amma shi ake da shi ake yadda za a tattauna yadda za a samu wa Falastinu yancinta. Na biyu, ko da kafin mu je na biyu, Ibnu Kasir ya ce a wannan aya Allah na ba da labarin cewa dukkan wanda ya kaunaci kafirai cikin mummunai, a wato Allah yana hana bayinsa kada su kaunaci kafirai, kada su riƙe su a matsayin ababen ƙauna, har su rinka faɗa musu wani sirri su ƙyale mummunai yan uwansu. Abu na biyu, yadda da kafirai da rashin yi musu inkari kan kafircinsu. A wani lokacin ma har yanzu an samu waɗansu da suke cewa a daina cewa kafirai, an kausasa, sai dai a ce waɗanda ba musulmi ba. Saboda idan ka ce kafiri ko bayahude ko arne ko munafiki ko zindiki, wai ka kausasa, sai dai ka ce wanda ba musulmi ba. A yanzu a cikin musulmi akwai masu wannan kira, wa an zafafa da yawa in an ce kafirai. Allah ne bai rada mun sunan ya ce kafirai ne su, qul ya ayyuhal kafiruna. Wani ya zo ce a'a, kar ku ce kafirai, ka tsananta, sai dai ka ce ya ku waɗanda ba musulmi ba. Abu na uku, yi musu da'a cikin shawarwari da suke bayarwa. Galibin ƙasashen mu da musulmai suka fi yawa suna jira ne sai abin da aka tsaro musu daga waje shi za su aiwatar ta fuskar siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, siyasar ilimi da sauransu. Ibn Hazm ya ce ya inganta a wurin malamai ma'anar faɗin Allah wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, da Allah ya ce dukkan wanda ya jibinci lamarin kafirai to yana cikin su, ya ce inna ma huwa ala zahirihi, wannan ma'ana tana nan a zahirinta, fa innahu kafirun min jumlatil kuffari, kafiri ne shi a lissafa shi cikin rajistan kafirai. Abu na huɗu, kwantar da tutar jihadi yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana kaskanci. Rusa jihadi da kafirai suka ci nasarar yi, kuma ta yadda wa aka fito da salon ma, in ka fito da sunan jihadi sai a ce maka ka zama dan terrorist, irhabi, a ce irhabiyun, a ce raja'iyun, a ce mutazammitun, a ce masu rayuwa da tunanin karnin baya. Manzon Allah ko ya faɗa cikin hadisi ya ce za ta bayatun bil'ina, in har kuka yi cinikayya da ina, wani nau'i ne daga cikin nau'ikan kasuwanci wanda akwai riba cikin sa, amma ba yana nufin shi kadai ba, dukkan kasuwancin da ya ƙunshi riba. In kuka yi mu'amala da riba ta hanyar bayar da bashi da tsakanin gwamnati da gwamnati, ko tsakanin gwamnati da jama'a, ko tsakanin banki da mutane, ko tsakanin kamfani da kamfani, ko tsakanin mutum ɗaya da mutum ɗaya, in kuka yi cinikayya da riba, wa akhadtum aznabal baqari, kuma kuka fake a bayan jelar shanu, ma'ana ba abin da kuka damu da shi sai kiyo da haɓaka arzikinku da noma, wa raditum bizar'i, kuka yadda da noma, wa taraktumul jihada, kuka ƙyale jihadi, ba kwa yin sa, ba kwa kira a yi shi. In har kuka yi waɗannan al'amura, sallallahu alaikum dhullan, Allah zai jeho muku da wani kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, ba zai cire ba har sai kun koma kan addininku. Ya ƴan uwa, halin da al'ummar musulmi suke ciki wanda muka zana a baya, mun zalunta al'umma gaba ɗaya in muka ce gaba ɗayan musulmin haka suke, amma haka ne cewa mafiya yawa daga cikin musulmi haka suke, amma baya hana a samu wata tawaga, waɗansu jama'a nan da can, can da can, waɗanda suke mujahidun, masu jihadi, waɗanda suke muslimuna mu'minuna muhsinun. Maratibud din ɗin nan guda uku, da al-islam da al-iman da al-ihsan, duk suna ƙoƙarin cikata. Waɗanda suke masu riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah karkadam, ba a rasa su, sai dai a same su wani lokacin a nan, wani lokacin kuma a rasa su, wani lokacin a same su da yawa, wani lokacin a same su kaɗan, a same su a wani yanki na duniya, a wani wuri a rasa. Wannan kuma alkawali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa cikin hadisi, ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi hatta ya'ti amrullahi wa hum zahirun. Ba yadda za a yi wata tawaga cikin al'umma ta ta gushe, ba za ta gushe ba wata tawaga cikin al'umma ta tana nan tana gugurmiya wajen tabbatar da gaskiya har al'amarin Allah ya zo musu, suna nan akan haka, ba za su canja ba. A wata riwayar sai ya ce wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su da komai ba, ruwansu.
In ka zo an shiga gwagwarmaya da kai, kai kai wa kanka gata. In ka koma baya, kanka ka cuta. Ba zai hana yan gwagwarmaya gwagwarmaya ba ta yada addinin musulunci, ba zai hana masu jihadi jihadi ba. Kai kuma ka zauna ka more, ka more, kar ka mutu. Su kuma su tafi jihadi su mutu, kai kuma a baka tsaron duniya. Don haka ya yan uwa, motsi da muke ji a nan da can, irin wajen su Taliban, irin wajen su Tanzimul Qa'ida, irin wajen su al-Ittihad al-Islami a wato ainihin Somalia, irin su harakat jihadiyya da ake motsi a yanki daban-daban na duniya, dukkanin su wani yunkuri ne na samar da wannan al'umma da manzon Allah ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqq mansura bi idnihi ta'ala. Wannan al'umma tana nan kan hanya. Ana motsi a duniya a ko'ina, sai dai adadin masu motsin ne suka yi kaɗan. Taimakon da ya kamata su samu daga wajen hukumomi, daga wajen masu mulki, daga wajen attajirai, daga wajen ɗaiɗaikun jama'a ya yi kaɗan. Amma dai an-nasru qadimun bi idnillahi ta'ala, nasara tana nan tafi. Babban abin da ake buƙata wurin kowane musulmi, wajibi ne inda kana da iko, ka samu passport da visa da tikiti, ka tafi ka je ka taya ƴan uwanka na musulmi na Falastin faɗa. Wannan wajibi ne. In mutum bai sami iko ba, ya sa su cikin addu'a, ya sa su cikin addu'a dare da rana, ba su kaɗai ba, duk inda musulmi suke a duniya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى الصلاة.